Amma wala in kafartum, amma in kuna butulcewa Allah, kuna saba masa, to lalle azabar Allah mai tsanani ce. To yasa nan Allah ya ce saboda Allah bai kasance, tunda ga abin da ya samu mutanen Fir'auna da Qurayshawa da wanda suka zo kafin su na shiga azaba da damuwa. To amma ku sani, Allah fa baya canja mutum yayi mai haka, ni'imar da yake ciki ya kawar masa, har sai in su bayi sun canja wa kansu, sai in bayi sun canja kansu. To ita kuma ni'imar Allah ana samun ta da da'a. Shi yasa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na gari, mace ne ko namiji, yana mai imani da Allah, to za mu rayar da shi rayuwa ta jin daɗi kyakkyawa. Malaman tafsiri suka ce a gidan duniya. Da haka kana son ka samu rayuwa kyakkyawa ta jin daɗi, to lallai ka zama mai da'a ga Allah. Amma in ba haka ba, ni'imar da kake ciki sai Allah ya canja ta, ta dawo damuwa. Walwalar da kake ciki sai Allah ya canja ta ta dawo kunci. Me ya ja? Shine saba ba Allah. Shine dalika bi anna Allah lam yakun, saboda Allah bai kasance mughayyiran ni'matan, yana mai canja wata ni'ima, an'amaha ala qaumin, da ya ni'imce ta akan wasu mutane. Allah baya haka, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja abin da ke tare da su. Wa anna Allah sami'un alim, lalle Allah ta'ala sami'un, mai ji ne, alimun, masani. Kuma za mu ga ayoyi da dama sun nuna wannan. Cikin suratul Ra'd Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Lalle Allah bai canja mutane har sai sun canja kansu. Da haka zunubi ne ke sa a canja mutane ne yin rayuwa. Kuma wannan shine abin da mutane ba sa so a gaya musu. Ba abin da ya jefa mutane cikin halin da muke ciki yanzu irin zunuban mutane, ko dai zama zunuban shugabanni, ko kuma ya zama zunuban talaka, ko duka, ko duka. Abin da ke da tashin hankali, wannan yanayin da muka shiga, ba abin da wannan yanayin yake buƙata sai komawa ga Allah. Amma yanzu har mutane sun fara tsanar a ce musu koma ga Allah. Abin da mutane suke so a ce kawai ku zagi shugabanni, ku yi zanga-zanga, ku yi faɗa. Kawai mutane abin da suke so a gaya musu. Kuma na tabbatar babu aya ko hadisin da yake goyon bayan wannan. In kana so kai maganin matsala, menene tushen matsala? Asalin wannan matsalar sabon Allah ce. Ana fuskantar Allah da kowane irin sabo. Za a yi shirka, za a yi zina, za a yi luwaɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan shine asali. Kuma shugabannin da muke sawa daga cikinmu, dama a cikinmu suke, su ma da yawansu sun saba da wannan laifin. Da haka idan suka je sai zama duk sata dukiyar al'umma bai musu wahala ba. Saboda me? Saboda dama zunubin ya shafa zuciyarsu. Ga hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad: idan mutum ya laifi, za a ɗiga mai baki a zuciyarsa, in ya tuba sai a wanke. In bai tuba ya ƙara sai a ƙara ɗiga mai baki. In bai tuba ya ƙara sai a ɗiga mai baki, har sai zuciyar ta zama baƙaƙƙirin. To a nan ba ruwansa da daidai, ba ruwansa da ba daidai ba. Shine ma'anar kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. To in zunubi ya bakantar da zuciyar ɗan adam, to kuma zai iya aikata komai. Shi yasa za ka kai yanzu ba za ka iya sace, ba za ka iya cutar wani 200 ba, ko 200,000, ko miliyan 2, ba za ka iya ba. To wani sai sace tiriliyan bai nan ba, wani sai sace biliyan bai samu ba. Amma menene asali? Wannan zunuban na mutane. Da talakawan za su yi haƙuri su koma ga Allah, su ɗauki dukkan matakan da shari'a ta ce, to Allah zai canja musu. Dan ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Ka'idar Allah shine man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. In dai kuna aiki na gari, kuna masu imani, mace ko namiji, Allah zai ba ku rayuwa ta jin daɗi, shi zai gyara. Mutanen da suke da shekara 50 zuwa sama a cikinmu, ka tambaye su, da rayuwar ma haka take? Kai shekara 30 baya ma da haka rayuwar mu take? Ai ba mala'iku aka kawo suka canja ba.
A hankali, tunda mun yadda mu ci gaba da saba ma Allah, to a hankali aka ringa zare abubuwa masu kyau tare da mu, aka bar mana marasa kyau, saboda mun ɗauki hanyar saba ma Allah. Ƙarya a wannan zamanin ba komai bace, cin amana ba komai ba ne, rigima da makoci ba komai ba ne, saba ma iyaye ba komai ba ne, rayuwa yadda ka ga dama ba komai ba ne. Amma ka duba values da muke da su da. Da in kana shan sigari a unguwa ba za a ci abinci tare da kai ba, wani ko ruwan gidanka ba zai sha a da. Amma ina tabbatar ma yanzu ko rijiyar giya kai a gidanka kake kwankwada da kai da 'ya'yanka, wallahi sai an ci abinci gidan, kuma sai an ci tare. Yanzu kawai mutane in ka ga sun kyamace ka, to kuɗi ne baka da shi, amma ba dan kana saba ma Allah. Mutane sun san ƙwaya kake siyarwa, in ka ba su kuɗi za su karɓa. Sun san cewa fashi kake, in ka ba su kuɗi za su karɓa. Ta yadda za ku gane zunuban nan su suka ja mana. Yanzu ba bandit ake faɗa a jeji ba? Su waye suke sai musu biredi da shinkafa da albasa da mai suka yi musu? Talakawa ne. Saboda in ka mai galan ɗin fetur zai siya 10,000, in ka mai kwanin aspen zai siya 7,000, in ka sai mai tramadol zai siya 10,000. Haka in ka sai mai buhun shinkafa ka mai zai baka 150,000. Kai kuma ka yadda ka ci gaba da yi mai wannan, shi kuma ya ci gaba da tara mutane ya karɓi kuɗin su ko ya kashe su. Ba cikin talaka ake samu. Yan zanga-zangar da aka fita bayan muna murna ba, yanzu wanda aka ɗebi kayansu sun cancanci a je a ɗebi kayansu? Sun cancanta? Ba su cancanta ba. Me yasa muka fi gamsuwa da mai zanga-zanga akan mu riƙa tashi cikin dare muna gaya wa Allah bukatunmu? In zaɓen ya zo mu karkaɗe ƙuri'unmu a matsayinmu na talakawa, mu zaɓi mutum ɗaya adali mu ce shi ne shugabanmu. Talakawan fa za a zo a ba wa taliya, a ba wa shinkafa, a ba wa alkama, a ba su mai, a ba su sabulu, a ba su ashana, a ba su kuɗi, su zaɓi wanda bai cancanta ba. Ko maguɗi ake so ku yi ai sai kun zaɓi mutum ya kusa kaiwa ci sannan zai yi maguɗi. Amma in ya duba ya ga ƙuri'unsa ba su kai 10 ba, ga wani mai miliyan, dan Allah zai yi maguɗi? To a rayuwarmu mun koma kowa abin da zai samu yake nema. Shi yasa Allah ya ban mu da abin da muke ganin za mu samu ya zare albarka. Shi yasa Allah ya zare albarka. Ba da duniya muke so ba, to ga ta nan amma ba ta da albarka. Yanzu har mun zo zamanin fa da in mutum yana cin abinci sau uku, wai shi murna ake masa, wai wannan ya haye. To Allah bai canja mutane sai sun canja kansu. Shi yasa Allah ya ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, saboda abin da hannunku ne yake aikata, dan ma Allah yana yafi da yawa. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Barna ta bayyana a tudu da gangare saboda abin da hannun mutane yake aikata, amma Allah ya kalli dan ya ɗanɗana muku duk abin da kuka aikata. Sashin abin da kuka aikata sai Allah ya ɗanɗana muku shi ta hanyar muku azaba don ku dawo. Sai ya ce la'allahum yarji'un, dan su dawo zuwa gare mu. To kun dawo. Wala nudhiqannahum min al'adab al-adna duna al-akbar, sai ce me? La'allahum yarji'un. Muna ɗanɗana musu azaba ne a gidan duniya kafin ta lahira. Me yasa muka musu haka tun a duniya? Dan su dawo hanyar sai mu gyara musu. Dan su dawo hanyar mu sai mu gyara musu. Amma har yanzu an ƙi yadda a dawo. To me yake so Allah ya mana? Wallahi in muka ci gaba da tafiya haka, ba baki nake mana ba, amma ina tabbatar ba haka za mu tafi. Kuma wallahi la'alla da kun san ɗan abin da muka sani ko muke jin labari na bala'in da ke tinkaro musamman mu arewa, wallahi da wasu daga cikin ku ba su iya bacci ba. Kuma ba wanda zai mana maganin wannan bala'in sai Allah. Shi kuma mun ƙi yadda mu daidaita da shi. Kullun sabon Allah ake. Ka shiga social media, a ce ma wannan midiyar ita ke nuna hoton al'ummar mu, ka san muna cikin halakakkiyar al'umma. Ba laifin da ake tsoro. Ka ga mace da mace a social media suna rungumar juna, suna kishin juna. Na tabbatar wani a cikin ku ya taɓa.
Ka ga mace ta ɗame jikinta, ta fito da kwankwasanta da ƙirjinta, tana nuna wa duniya. Duk wani laifi da ka sani, ka ga groups a cikin social media na haɗa mata da maza zina, na haɗa mace da mace lesbian, na haɗa mace da mace kaza. Wannan duk ana yaƙar Allah ne wai yayi abin da zai yi. Ni ko na tabbatar Allah zai yi. Kuma inda damuwar take shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji.